Ok, to wannan bidiyo na biyu, kaga wannan ruwan rubutun cikin nan wurin, tabbat yada ne kafa 1000, tabbat yada kafa 1000. Lemun tsami ka gani guda 19 an yayyanka ba. Ga kaucin lemun tsami, wannan shine kaucin lemun tsami. Ga kaucin lemun tsami shi ma zaka irga guda 300, guda 306 adadin kaharu, ka gani. To dafayi zan baka. Wukan nan da na saka a ciki, ana saka wukan a ciki saboda yanda nake jara wannan yanzu idan baka ban 300,000 ba zan jara ma ba, ko kallo mai kyau ba zan ma baka yi wa kanka. Gashi zan bayar da shi duka. Ka gane, tabbata da kafa 1000. Wukan nan zaka rubuta suratul zari, inda idan ka zo wa tuhibuna limala hubban jamal, shi zaka rubuta jikin wannan wukan. Zaka cika gefen wukan nan, zaka cika wannan ɓangaren, sai ka saka a ciki. Wukan da ake yankan kayan miya da shi, a jikin wannan wukan za a rubuta. Idan zaka zo ka rubuta wato hibbuna limala hubban jamal, idan zaka zo ka rubuta cikin wuka, sai ka nemi abu guda biyu. Abu na farko me? Tawada. Na biyu, dabban da idan ya ci abinci yana sake amarwa ya ci, ya sake maidawa tukunna abincin zai narke a cikin shi. Harcin wannan dabban, me sunan wannan dabban? Idan ban fara ba wani zai je ya ɗauki wani dabba daban ko? Akuya yana fitar da abinci a cikin sai tona ya mayar. Rago yana fitar da abinci a cikin sai mayar. Shanu yana yi. Ya wannan dabba uku su suke yi. Da barewa shi ma yana yi. Ragon ruwa shi ma yana yi. Mai gida, na san dabbobi oba oba. Harcin sa ne zaka nema ka kona, sai ka hada da tawada, ka cika ta gefen nan da suratul zari, gefen nan ma ka cika. Idan an ce suratul zari wato hibuna limal hubban jamal, shi nake so in baka. Kawai zaka cika ne, sai ka saka wukan a cikin lemun tsamin da kaucin lemun tsami da ruwan rubutun tabbatar da, sai ka wanke. Ya zama dafayi da samu. Dabbobi wanda suke amai shine dabbobin da suna da farce. Kura yana da farce, zaki yana da farce, damisa yana da farce, kare yana da farce, kuliya yana da farce. Ire-iren wa'annan suna amai. Doki baya amai, jaki baya amai kwata-kwata, baka taba gani ba. Kan yankan kace ka gani, ba su amai. To wa'annan mazan zan yi magana kansu, amma yanzu yana kan suratul zari, tabbat yada, lemun tsami, kaucin lemun tsami. Mai gida, wannan dafayi ne babba, ni nake yi wannan. Da nake wanka da shi, na san me nake, na san me yake tafiya. In kuda ya sauka kanka da mugunta, zaka ga ya faɗi ya mutu. In cinnaka ya cije kan ranka ya ɓaci, zaka ga ya mutu. In sauro ya cije ka, zai mutu. Allah bare taɓa bari ba, balle ma hasadi. Mai gida, ku ɗauka ku yi wa kanku. Allah ya samu dace. Zan baka sunan tururuwa. Idan ka so ka yi aiki mai kyau da shi, idan ka so ka yi aiki mara kyau da shi, wa kanka. Wannan tururuwa, idan ka kira sunan tururuwa a hannunka, ka nema tururuwa ya kai 10, ka murkushe su duka, ka zuba su a yashi. Ai madamfari suna aiki da shi. Ka zuba su a yashi, ka rufe su a yashi, ka bari minti 10, za ka ga tururuwan da ka kashe duka sun fito da kansu, sun yi rai, sun fito. Ni na faɗa, ka gwada dan Allah, ka nemo yashi yanzu, ka nemo tururuwa, ka kashe su, ka tabbatar sun mutu, ka saka su a cikin yashi, ka jika yashin, ka zauna, za ka ga duk sun yi rai, sun fito. Don idan ka kira wannan sunan wannan tururuwan, tururuwa baya mutuwa a wuri, sai dai ka saka a mai kai, ko ka saka a mai ka soya, an ka saka yashi zai fito, zai rai wannan tururuwa. Idan ka saka, sai dai ka kona wuta ko ka murkushe su ya faffashe, idan ka saka a cikin yashi kan zai fito da kansa, zai rai. Sunan tururuwan duna. Ka cire hindin duna, hindin duna zai je baka Allah. Duna, ka cire hindinsa, zai je baka Allahu wadudu, ko ya baka Allahu kun faikun. Wallahu ala ghalibu ala amri, wala ghalibu ala amri, wala ghalibu ala amrihi, wanda mutanen suke faɗi. Duna ita take amfani da shi. Wallahu ghalibu ala amri, duna take amfani da shi. Idan ta fara ta fito, tururuwa za su fito. Zan gidan tururuwa yanzu, adadin tururuwan da yake ciki yanzu, tururuwa 6,000 da tururuwa 66 ne yake cikin kowane gidan tururuwa. In ka ga gidan tururuwa, tururuwa 6,000 da tururuwa 66 ne a cikin gidan tururuwa. Sai idan ka rubuta Allah.
Ka kewaye gidan tururuwa da Allah, ka nema ɗanyen nono ka zuba gidan tururuwan da bukatan ka, ɗanyen nonon bare bushe ba, Allah zai biya ka buƙata, ko da bukatan ya fi ƙarfin ka. Me yasa? Komai yana kan lissafi, hatta duniyan nan akan lissafi yake. Mai gida, kai karatu. Duniyan nan babu dogon time. Annabi Adam shekara dubu.